Gimbiya, babi na 26. Bismillahirrahmanirrahim.
Anty Ama ta shiga ciki, Saratu ta bi bayansu. Tana shiga ta ɗauko kuɗin da Rashiƙa ta bata ta miƙa wa Ladidi tana, "Ga shi in ji Hajiya, ta ce na baki ki siyi mai, ta ba mu shinkafa, makaroni da taliya. Kin gan shi can a waje." Ladidi na ƙoƙarin karɓar 5,000 ɗin. Anty Ama ta ƙwace ta hau yagawa. Sai da ta gama tsaf ta buɗe jakarta ta hau ciro rafas ɗin 500-500. Sai da ta ciro uku ta damƙa wa Ladidin da jikinta ke bala'in rawa. Anty Ama ta hau magana tana, 150,000 ba sa'ar 5,000 ba ce. Buhun shinkafa biyu ba sa'ar rabin buhun shinkafa ba ce. Katan ɗin taliya uku ba sa'an guda ɗaya ba ne. Iya kayan da ta aiko bai isa su girgiza ki ki kawo an yi miki wani abu ba. Ki faɗa wa 'yarki abin da nake so ta min. Idan har ta min ba a samu kuskure ba zan biya wa mijinki kuɗin aikin idon da za a yi mishi. Hajiya, ko yanzu kika ce na sa ta koma yanzun nan zan saka ta koma ta ɗauko miki. A'a, wannan tsinanniyar yarinyar na da bala'in wayo. Gobe za ta koma, idan ta ɗauko sai ta kawo miki, zan zo na karɓa. An gama Hajiya, Allah ya ƙara arziki. Anty Ama ba ta ce komai ba ta fito daga ɗakin tana yatsuna fuska. Tana fitowa ta hau motar ta ta saki murmushi tana, "Rashiƙa, idan ban ga bayan ki ba ba zan taɓa samun natsuwa ba. Zan ga yacce za ki tsallake tarkona wannan karon." Rashiƙa. Abinci mai rai da motsi na yi, don so nake ni ma Alhaji ya rinƙa rawar ƙafa a kan abincina. Daga yadda na ji ƙamshi na tashi na san girkina ya yi daɗi ya yi kyau a ido. A baya duk da ba na damuwa na yi wani abubuwan da zai burge Alhaji, ta gado ne dai ba na wasa, don na san wani kaɗai ba ni kaɗai ba ce, kuma ba gidanmu ɗaya da Hafsa ba. Amma a yanzu da muke gida ɗaya na san dole mu rinƙa zuba competition, don na ga ita ma fa ta ɗaura ɗamara, don sai kwalliya take ci kamar za ta je gidan biki. Sai da na turara ko'ina na shimfiɗa sabon zanin gado kamar dai amarya haka na dawo. Don fat ɗin sabo ne, kayan ciki ma sabo ne. Sai na hau sakin murmushi don ni ashe dawowa na fat ɗin nan alheri ne. Ni dai na ga rashin wayon Hafsa. Don yadda nake da zuciyar nan idan ni ce ita wallahi ba zan dawo gidan nan ba sai na zaɓa a cikin gidajensu na dirje. Amma wai ita fat ɗina ne ya yi mata. A nan kam na raina wayonta. Wai fat ɗin da na zauna take so. Sai da fat ɗin nan ya sha gyara nake ganin kyawunsa. Ina ƙoƙarin shiga banɗaki na ji wayata na ringin. Sai na ga Alhaji ne yake kira na. Ko da na ɗauka ce min yayi yana hanya ya gama da kasuwa da wuri, da fatan na gama girki. Don idan ban gama ba wajen Hafsa zai je. Sai da na harari wayar ina ai kuwa idan ka je ka ci abinci a wajenta sai dai ka kwana a can, tsabar wulaƙanci na gama shan wahalar girki. Har da ƙonewa a hannu ka ce min za ka je wajen Hafsa cin abinci. Su Gimbiya rigima, to tsokanar ki nake, dama so nake na ji ko kin gama, ga ni nan tahowa a kuma tanade ni. Daga haka ya kashe wayarsa. Na saki murmushi na shige banɗaki. Sai da na yi wanka na zauna a kan kujerar tsugunon da na sa a banɗakin. Na zauna a kai. Don ba na wasa da jikina, duk wani abu da zai saka min ni'ima da tsaftar gabana ba na wasa da shi. Wanda na san na riƙe Alhaji ta nan gam. Don Alhaji tas yake lashe ni ba tare da ƙyanƙyami ba. Sai da na samu minti 20 na fito na tsara kwalliya cikin wani riga mara nauyi. Sai zabga ƙamshi nake na fito falo na zauna. A daidai lokacin da su Imrana suka shigo, Anisa da Suhaib biye da su a baya. Anisa na riƙe da wani flask ɗin da na siya ban kai ga amfani da shi ba. Ina son flask ɗin, amma yanzu ya zama rabon Hafsa. Suka tsuguna har ƙasa suka gaishe ni, na amsa cikin fara'a. Anisa ta ce min gashi in ji Hafsa, karɓa ne na kan dining na ajiye. Ba na so na aika mata ta yi tunanin sai da ta aiko na aika mata. Kuma gani nake kamar za ta ga ban kai ta iya girki ba. Amma gobe zan kai mata kafin ta aiko min. Haka muka zauna da su a falon, su ma sun saki jikinsu da ni. Don tambayar Anisa na rinƙa yi ajin da take. Ta hau bani labarin makarantarsu. Na so zuba musu abinci suka ce sun ƙoshi. Har ga Allah Hafsa ta burge ni ta nan, don su Abul tsaf-tsaf da su. Tunda kayansu ma na can fat ɗin kaɗan ne a nan. Banda gyaran gashin da ta yi wa Abla da ya bala'in yi mata kyau. A yarana Abla Allah ya zuba mata kyau don ta ma fi ni kyau. Marwanatu ce dai mai kama da ni. Sai yanzu na tuna yaran Hafsa yanzu uku ne da su huɗu ne, har da Ummi da ta rasu. Yanzu yaranta uku, Mujahid, Suhaib sai Anisa. Ni ma Imrana, Abul da Abla, yaran Alhaji yanzu dai shida.
Ai ina ga lokacin cire implant ɗin da na sa a hannuna ya yi. Ina buƙatar na ƙara haihuwa. Allah ya sa idan zan haifo na ƙara haifo 'yan biyu. Na dai kafu a gidan Alhaji. Dirin motar Alhaji na jiyo na kuwa zuba wa ƙofar gilas ɗin ido. So nake na ga ko yau ma wajen Hafsa zai wuce, sai na ga fat ɗina ya nufo. Ya zuge gilas ɗin ya shigo. Su Abul suka tafi da gudu suka rungume shi kamar yadda suka saba. Duk girman Abla haka ya ɗaga ta, 'yar lukuta ce. Sosai ya shafa gashinta da aka raba biyu aka masa adon ribon ƙananu yana, waye ya yi miki gyaran gashi? Umma ce ta min. Sai yanzu na gane Umma suka ce wa Hafsa, don ni Momi suke ce min. Ya ƙaraso tsakiyar falon ya dire Abla. Ya kalli su Anisa da ke mishi sannu da zuwa yana, ku ba za ku zo ku min oyoyo ɗin ba? Ba su ce komai ba ya zauna a kan kujera muka haɗa ido da shi. Ganin inda idonsa ya sauka ya sa na girgiza kai don ban saka bara ba. Na miƙe na zubo masa lemon mangwaro da na haɗa da taimakon bidiyon da na gani a YouTube. Ya yi sanyi ƙarara kafin na ƙarasa wajensa na ji yana cewa, Anisa, je ki gaishe min da Umma ki ce anjima zan shigo. Na kwaso yunwa ne shi ya sa ban leƙo ta ba. Sai ta tashi ta yi waje na miƙa masa lemon. Alhaji ya faki idon su Imrana ya kai wa ƙirjina cafka. Ya ƙasa da murya yana, wallahi sai na yi zan ci abincin nan. Da gangan kika tsokano ni. Ya kalli su Suhaib yana, maza ku tashi ku je ku taya Umma hira. Ni dai mamaki Alhaji ke bani. Ko ɗan gajiya baya yi. Sai da suka fice ya jawo ni haka ya kinkime ni ya yi ɗaki da ni. Kamar ba shi yake ta ihun yunwa ba, sai da muka samu natsuwa ya zura riga ya fito waje. Ni kuwa sai bacci ya yi awon gaba da ni. Don na gaji, ga dama ban koma barci ba. Alhaji, ko da ya fito sai da ya take cikinsa da abincin da Hafsa ta kai don yana bala'in son tuwo da miyar zogala. Ya ji naman rago. Ko ba a faɗa masa ba ya san girkin Hafsa ne. Gudun rigima ya sa ya buɗe flask ɗin abincin Rashiƙa ya zuba fried rice ɗin da ta yi da pepper chicken. Ya zuba kaɗan ya ci, ba laifi abincin shi ma ya yi daɗi. Don sai da ya ƙara cin abincin ya yi naƙ. Kafin ya miƙe ya nufi fat ɗin Hafsa yana tunanin yau ma ƙila su yi faɗa. Don ɗazu ma mita take wai ya kai 11 bai tashi ba, amma idan a ɓangaren ta ne 9 na yi zai fito ya zauna a falo. Haushin da ta bashi ma ya sa ya rufe ta da faɗan ba ya son irin haka. Ko da ya shiga bai ganta a falon ba, iya yaran ne, sai ya ji tashin muryarta a ɗakin Mujahid. Ya nufi ɗakin, yana shiga ya ga Hafsa a tsaye a gaban Mujahid da ya sunkuyar da kai ta shaƙe shi da ɗayan hannun nata riƙe da muciya. Shigowarsa ya sa ta saki Mujahid tana, Alhaji gwara da ka zo, don yaron nan so yake ya kashe ni kafin lokacina ya yi. Alhaji, Mujahid shaye-shaye yake yi, yanzun nan na shigo na kama shi yana zuƙar sigari. Alhaji ya gwalo ido yana, Mujahid ɗin ne yake shaye-shaye? Eh Alhaji, Mujahid shaye-shaye yake yi. Wai a ƙaramin shekarun Mujahid ya san ya yi shaye-shaye. Ban san mai yake son zama ba Alhaji, gwara ka ɗauki kowane irin mataki a kansa, don ya fara bani tsoro. Alhaji Wada salati kawai yake yana kallon Mujahid, don a wannan shekarar ma zai yi 17 ɗin. Abin da ya mugun tsana a rayuwarsa, wai yau shi ɗan cikinsa ke yi. Ya kira sunan Mujahid yana, yaushe ka fara shaye-shaye? Shiru Mujahid ya masa yana wani haɗa rai da harare-harare. Alhaji ya daka masa wani mugun tsawa yana, ba tambayar ka nake ba, yaushe ka fara shaye-shaye? A lokacin da ka watsar da mu na koyi sha don ya rage min damuwar halin da ka jefa mu a ciki. Don ba na iya jure ganin Umma a cikin damuwa. Alhaji runtse idonsa ya yi yana jin wani irin nauyi a ƙirjinsa. Hafsa kuwa da take ƙoƙarin manta halin da ta shiga a baya ta kalli Mujahid tana, wannan ba dalili ba ne da zai saka ka shaye-shaye Mujahid. Ba abin da ke cire wa mutum damuwa sama da karatun Alƙur'ani da sauran karatun Ƙur'ani. Idan ma don halin da muke ciki a baya ya sa kake shaye-shayen, yanzu kuma fa? Ba ka da dalilin da zai saka a yanzu ka ci gaba da shaye-shayen Mujahid. Idan ba so kake ka lalace ba, kar ka yarda na ƙara kama ka kana shan sigari wallahi. Duk ranar da ka sake sai na ci mutuncinka fiye da tunaninka. Daga haka Hafsa ta fice daga ɗakin. Alhaji ya buɗe idonsa a hankali yana kallon Mujahid. Haƙiƙa komai Mujahid yau ya yi shi ne sila. Cikin wani irin murya ya kira sunan Mujahid yana, ka daina shaye-shaye Mujahid, a baya ban san mai yasa na juya muku baya ba. Amma a yanzu na dawo rayuwarku ba zan ƙara juya muku baya ba. Don Allah ka daina shaye-shaye ka ji?
Mujahid bai ce masa komai ba, ya shige banɗaki ya banko ƙofar. Alhaji sai da ya daɗe a tsaye zuciyarsa duk a cunkushe kafin ya fito daga ɗakin. Ko da ya fito bai ga Hafsa a falon ba, haka ne ya sa ya nufi ɗakinta. Yana shiga ya ganta a kwance ta yi rubda ciki. Ya san kuka take yi. Jikinsa ya ƙara sanyi ƙalau, yana jin wani irin tausayinta. Ya san ya cutar da Hafsa. Da a ce ba ta da haƙuri ba kuma ta son sa, da ba za ta taɓa yarda ta dawo gidansa ba. Yana zuwa ya zauna a gefen gadon tare da juyo da ita yana ƙoƙarin jawo ta ta fuske. Ta ja da baya tana, "Alhaji, ka ga illar juya mana bayan da kai ko? Yanzu ina ji ina gani Mujahid na neman lalacewa bayan iya ƙoƙarin da na yi don ba wa yarana tarbiyya. A lokacin da ya kamata mu haɗa hannu a tarbiyyarsu, a lokacin ka juya min baya. Hafsa, don Allah ki daina dawo da maganar nan, wallahi na fi ki jin ciwon bayan da na juya muku. Wanda ko Ƙur'ani za ki ba ni na dafa zan iya rantse miki ban san mai ya hau kaina ba a lokacin na juya muku baya. Amma yanzu zan tsaya tsayin daka wajen ganin Mujahid ya daina shaye-shaye insha Allahu. Mutuwa ce kawai za ta sake raba mu Hafsa, ki yi haƙuri." Alhaji ya ƙarashe tare da jawo Hafsa jikinsa. Ya san kan kayansa, yana ɗan tattaɓa ta shi kenan. Ai kuwa sai ga shi ta sauko. Duk don ya faranta mata ya ci gaba da zama yana jan ta da hira, har da yadda ya ji daɗin abincinta don shi ya ci. Take ya ga ta washe baki kamar gonar auduga. Kiraye-kirayen sallar magariba ya sa ya fito ya nufi fat ɗin Rashiƙa don ya yi wanka. Ladidi. Anty Ama na tafiya ta daka tsalle tana, "Alhamdulillahi ya Allah, ban taɓa tunanin zan taɓa riƙe 50,000 na kaina ba. Sai ga shi 150,000 nake gani kamar a mafarki. Wai kuɗin me ta baki ne Umma?" Saratu ta ce tana mamakin yacce Anty Ama ta lafto kayan abincin da ke zube a ƙasan ɗakin. Ga kuɗi nan jibge ta kawo, daga kuma maganar da take kamar cewa ta yi akwai abin da za ta mata. Ladidi jawo Saratu ta yi ta zaunar da ita. Yayar Saratu Binto ita ma ta shigo ɗakin. Ladidi ta yi saurin ce mata, "Rufe mana ƙofar Binto." Binto tana rufe ƙofar ta dawo ta zauna tana, "Wai yanzu don kawai a ɗauko mata riga ta ba da wannan uban kuɗin har da kayan abinci kamar za a buɗe shago." Eh Binto, wallahi rigar wai Hajiyar da Saratu take wa aiki kawai za a ɗauko a kawo mata, ba tare da Hajiyar ta sani ba. Iya ɗaukowa fa shi ne ta ba da wannan uban kuɗin. Saratu da ta kasa gane mai suke cewa ta ce, "Inna, ni fa ban gane ba, wai akan me ta kawo kuɗin da kayan abincin? Dan yayar Hajiya ce kuma ba sa shiri da ita." Yauwa 'yar albarka, bari na faɗa miki. Wannan Hajiyar da ta fita, ta ce rigar Hajiyar da kike wa aiki kawai za ki ɗauko a ɓoye ki kawo min. Idan kin kawo min, ta ce na kira ta a waya za ta zo ta karɓa. Idan kin tashi ɗauko rigar kar ki sake ki yarda Hajiyar ta gan ki. To a kan me zan ɗauko rigar Hajiyar, mai za ta yi da shi? Ina ruwanki da abin da za ta yi da riga, ki ji manya, wai ko ba ki da ido ne Saratu? Kin fi so ki ƙare rayuwarki a bauta da aiki kenan? Kin ga lodin abincin da ta kawo mana da kuɗin da ta ba mu, kin san kuɗin nan da ta bayar ya isa na siya miki gado ko kujera kafin aurenki? Wayyo Allah inna, dama ni na samu wannan damar wallahi rigunan ta ma zan sato da yawa na kawo mata. Cewar Binto da take cizar yatsa. Saratu kuwa ta hau girgiza kai tana, "Ba zan iya ɗauko rigar Hajiya ba, don wallahi ina tsoron ta kama ni ina ɗaukar mata riga. Sannan wannan yayar tata kamar muguwa ce don na ga suna yawan rigima. Ina tsoron na sato rigar ta cutar da ita." Kin ci gidanku Saratu. Don uwaki buƙulu za ki yi mana? Wallahi sai kin sato rigar nan a goben nan kin kawo min, idan ba haka ba wallahi sai na ci mutuncinki. Ka ji 'yar banza? Ina ruwanki da faɗan da suke, Allah ya sa ma kashe kansu suke yi su suka sani. Ni dai gobe da safe ki ɗauko min rigarta ba tare da ta sani ba. Yau shekara 2 babanku na fama da ido a warwaje, an rasa kuɗin da za a masa aiki. Yanzu ba kan sake da Binto kuke zuwa aikatau ɗin ba? To ta ce idan har kin ɗauko rigar za ta biya babanku kuɗin aikin a yi masa aikin idon. Saratu washe baki tai tana, "Don Allah da gaske za ta biya wa Baba kuɗin aikin?" Ƙwarai kuwa, ai kina tsaye a nan ta ce haka, ko ba burin ki ga an masa aikin idon ba? Da sauri Saratu ta gyaɗa kanta. Ladidi ta ɓalli goron da ta kunto a zaninta tana, "Yauwa, gobe idan kika koma ki faki idonta ki ɗauko rigarta ki ɓoye. Idan yamma ta yi ki yi mata ƙaryar za ki zo gida ki duba babanku ba shi da lafiya, ki ce mata a goben za ki dawo. Kina kawo min fa shi kenan babanku ya samu lafiya."
To Inna, insha Allah zan ɗauko rigar in dai Baba zai samu lafiya. Ta yi waje da sauri ta nufi ɗakin zauren da babansu ke ciki idonsa a warwaje, yana fidda ruwa. Shekara 2 kenan yana fama ba kuma ya gani sosai. Tun da ya gamu da larurar suke cikin mugun damuwa, don babansu jajirtacce ne. Duk da talakawa ne su, yana iya ƙoƙarinsa wajen yi musu duk abin da suke so. Balle ita da ta kasance auta. Ba ta taɓa tambayarsa abu bai ba ta ba, har bashi yake ci wajen yi mata abin da take so. Haka ne ya sa suka shiga mugun damuwa da ya wayi gari da lalurar da aka caje su 500,000 wajen yi masa aikin. Haka ne ya sa suka dage da neman kuɗi ko za su samu su biya masa. Tana zuwa ta zube a gabansa tana, "Baba, na samo kuɗin da za a ma aikin idon." "A ina kika samo kuɗin, auta?" "Ka yi min addu'a Allah ya bani sa'ar abin da zan yi, idan har Allah ya bani sa'a ba a samu matsala ba, babba ina ga jibi ma za a yi maka aikin idon." "Ba dai sata za ki yi ba ko?" "Ba sata zan yi ba, Baba." Saratu, 500,000 da yawa, don Allah kar ku bi ta hanyar da bai dace wajen nemo min kuɗin nan ba. Kamar yacce na sha faɗa a baya, duk abin da za ku yi ku rinƙa jin tsoron Allah. Saratu shiru ta har za ta faɗa masa abin da za ta yi sai ta fasa. A haka ta fito daga ɗakin zuciyarta a rarrabe. Tana tunanin ɗaukar rigar Rashiƙa ko kar ta ɗauka. Rashiƙa. Cikin shigar lace mai bala'in tsada da adon zinari na fito don na raka Alhaji wajen mota. Don har na ji ina kewarsa tun da na fita a girki. Ɗan kwana biyun nan da ya min kam na sha soyayya, jiya Alhaji har kyautar kuɗi ya min mai yawa. Yanzu ma sai da ya sake saka ni wanka na biyu kafin na samu ya shirya ya tafi wajen aiki. Sai da muka je wajen mota na tuna masa bai leƙa Hafsa ba, sai ya dafa kansa yana ai ya ma manta. Duk na mantar da shi komai. Na girgiza kaina don na gane Alhaji akwai daɗin baki, na san irin kalaman da yake min irin su yake wa Hafsa. Ko da ya nuna mu je na raka shi, girgiza masa kai na yi na jingina da motar. Ina ya je ya dawo, ina jiransa. Ya nufi fat ɗin Hafsa. Na hau latsa wayata. Shigowar Saratu da mai gadi ya buɗe wa ƙofa ya sa na ɗaga kaina ina kallon ta. Tana sanye da dogon hijabi, idona a kanta har ta ƙaraso wajena ta zube a ƙasa ta hau gaishe ni. Na amsa mata cikin sakin fuska ina tambayar ta iyayenta. Shaf mantawa nake ban yi wa Alhaji maganar larurar da mahaifinta ke fama da shi ba. Ina ganin ya kamata a taimaka masa. Ce mata na ta shiga ciki, idan bata karya ba ta shiga kicin akwai ragowar dankali da farfesun kayan cikin da suka rage ta zuba ta ci. Ta min godiya ta nufi fat ɗina. A daidai lokacin da Alhaji ya fito daga fat ɗin Hafsa da ta ci uban kwalliya, ni ɗaurin da take kamar gwaggwaro ke bani dariya. Ta ɗora mayafi a kan kafaɗa. Ni duk ɗauri na ture nake yi, shi yasa nake ganin ɗaurin ta kamar gwaggwaro. Kafaɗar suna gugan juna suka nufo wajen da nake tsaye. Ban ji na damu ba, don yau ita ce da girki. Ban san ma tana da his ba sai yau don siket ɗin da ta saka ya matse ta. Tana zuwa ta sakar min murmushi tana, "Rashiƙa, an tashi lafiya?" "Alhamdulillahi Hafsa, ya kwanan yaran?" "Alhamdulillahi, dama zan ɗan fita ne Alhaji zai rage min hanya, don Allah ga yaran nan kar na zo ban dawo da wuri ba." "Ba ki da matsala, yarana ne ai, sai kin dawo." Na kalli Alhaji da nake jin idonsa a kaina na ɗage masa gira ina, "Sai ka dawo Alhajina." "Tom Gimbiya, sai na dawo, zan kira ki idan na isa." "Allah ya ba da sa'a," na ce na juya na nufi fat ɗina ina juya bayana. Na san kuma confirm Alhaji sai ya kalle ni. Na ɗan waiga na gani kuwa yake kallo, Hafsa kuma an yi kicin-kicin. Na saki dariya har na shige. Ko da na shiga ban ga Saratu a kicin ba, sai na ɗauka ko ɗakinta ta shige. Sai na nufi ɗakina, ina tura ƙofar ta juyo a firgice tana kallo na. Sunanta na kira cikin mamaki ina kallon yadda jikinta ke rawa. Tana tsaye a tsakiyar ɗakina, na san tana shiga ɗakina idan na ji gandar aiki. Amma bai san mai yasa ta razana da ganina ba. Sai da na kare mata kallo na ce, "Saratu, lafiya, mai kike nema a ɗakina?" "Ba komai Hajiya, yanzun nan na shigo na duba ko ɗakin a gyare yake, na ga katifar kamar a hargitse. Shi ne nake so na ƙara shimfiɗa da zanin gadon." "Anya Saratu kina da gaskiya kuwa, daga zuwanki baki ko huta ba za ki shigo ɗakina ba tsintsiya a hannunki ba komai?" "Wallahi Hajiya gyara ɗakin na zo na yi." "Tom je ki ki huta, an jima kya dawo ki gyara ɗakin." Na ce ina kare mata kallo, don sai na ga kamar a firgice take. Tana ta rawar baki wajen magana har da su gumi.
Da ido na bi ta har ta fice daga ɗakin, ba komai a hannunta balle na ce ko wani abu ta zo ɗauka a ɗakina. Na san halin Saratu.